Mata, mu riƙa samun abin aski, mu aske gashin hammatanmu da matsa mu. Pants ɗinmu, pants ɗin da muke samu, riƙa siyan na cotton. Ɗan kuɗin da kike ɗan tara, ki nema pants ɗin cotton. Ki samu toka kaman gwangwamin shida, toka ba na kurfo ba, ba na gawayi ba, toka na itace. Gwangwamin alale guda shida, ki tankaɗe shi, ki sa shi a bokati da yamma. Ƙarfe 4 na yamma, muna ganewa, zuwa 8 ɗin dare ki cika ruwa. Idan 8 ɗin dare za ki ga ya kwanta a ƙasa, ruwan ki tsiyaye shi, ki kwashe pants ɗinki da wannan me sunan shi, in kina yi da tsumma ne, ki sa tsumma ki jiga shi da su underwear ki da su brassiere ki ya kwana. Washe gari ki matse shi, ki mai da shi ruwan omo, ki wanke, ki shanya a rana. Muna ganewa? Ɗaya kenan. Abu na biyu, ki je ki tsarki, ki gyara tsarkinki. Idan kika yi tsarki, ki tabbatar da kina yanka faratunanki, kina wanke hannu da omo, sabulu ko fem wash, sorry, ko hand wash. Muna ganewa? Ko hand wash ko toka ko ƙasa, kin wanke hannunki tukunna kafin ki tsarkin gabanki. Domin wani lokacin ciwon daga hannunki yake koma, ƙwayoyin cutar da kika je tsarki da shi, yaran iyaye ba za su bi su je su ga yaya ake tsarki ba. Yarinya wai shekara 7 wai ta iya tsarki, ta ina ta iya tsarki? Ba za ki je ki ga me take ciki ba, ki je ki zauka, ki je ki kai. To idan aka yaka wayannan su ne gyara ko? Now, idan ta yi askin, kina ji, in ta yi askin sai a zo a ɗauka wannan askin, sai a samu tumatiri ɗanye ko cucumber ɗanye ko lemun tsami ɗanye a wurin, sai a goga. Idan uwa ba ta binta tana ganin me take yi, ai ba za ta iya ba, sai kin koya mata. Now, kafan ki da takalmi, wannan sana'an da kike ki nema mata takalmi da riƙa sawa. To sai ga options. Idan ta yi haila, in yarki mai haila ne ta yi haila, a samu miski a goge a guraben jinin, a goge, ta zauna kamar minti 20 kafin ta yi wanka. Muna ganewa? Sai a samu ganyen darbejiya, ganyen darbejiya, ganyen nim, gashi nan a nan ma, shekaran da ya wuce ma na yi example da shi, gashi nan a nan. Sai a tafasa shi, sai a tace shi, a bar shi ya ta sanyi, sai ta riƙa shiga ciki. Idan ta shiga ciki, tana shiga ciki, za ta iya samun garahunu. Mun san garahunu ai ko? A samu garahunu, ta tafasa garahunu, sai ta sa zuma a ciki, sai ta riƙa sha safe da yamma, safe da yamma. Wannan ruwan kuma tana shiga ruwan bedin na ruwan darbejiya. Muna gane wannan? Sai ta samu ƙwallon dabino, ƙwallayen dabino yanzu ana samu da yawa tunda ana azumi. Shi ƙwallon dabinon sai a haɗa da kanumfari, ƙwallon dabino kaman biyu, kanumfari kaman uku, a sa shi a garwashin wuta, ta riƙa tsugunno a kai, ta riƙa tsugunno a kai. Idan dai bai kai wani target ba, to zai tafi. Mun gane wannan? Wannan shine. Mu je.
Sannan wata ta rubuto tambaya.
Ina jan kunne, abin da aka tambaye ni shine iskan gaba. Kar ki je gobe ki fara kira na ki ce Malama Juwairiya Wuntin da kin ce ki faɗa min wani abu ki gani. Ni abin da na gaya miki kenan. Mu je
Wata ta yi tambaya bayan ta miki fatan alkhairi, tana fama da ƙaiƙayin gaba da farin ruwa mai kauri, ta yi na asibiti kuma bata samu sauƙi ba.
akan Wannan maganin da na faɗa, ita ma wannan zai mata insha Allah. Mun gane wannan? Shi ma zai mata insha Allah.
Wannan kuma tana miki fatan alkhairi tare da fatan an zo lafiya.
Alhamdulillah.
Ban gane tambayar ki.
Kai ma kenan dan boko baka gane ba, balle ni a nan. Tambaya na shine, wai menene? Ko Abdullahi ne ta yi zagi faɗanta? Ok. Tambaya na shine, Nafisa Abdullahi ta yi faɗanta a social media ko me? Na ruwan da Nafisa Abdullahi ne? Ina da problem da Nafisa Abdullahi ne? Ke yanzu ba ga irin gulman ba, ina ruwanki da Nafisa Abdullahi? Ai an wuce wannan babin.
Wannan kuma tana miki fatan alkhairi da fatan kun iso lafiya.
Wata tana mun fatan alkhairi da fatan mun iso lafiya.
Yawwa, wai ya halatta mace ta yi dada? Ni ban san meye dada.
Lock ba? Lock, eh, za ta iya yi. Gashin ta, eh, lock ba? A'a, ba ki gane abun ba, ke ba ki san shi ba, yar agaji. Ba ki gane ba, lock ne. Ba kalaba ba, kai ku saurare ni, ba wani kalaba ba ne. Mace ce tana da gashin ta haka. Ana yin shi haka, sai ki kama, sai a ɗaure shi, a ɗaure shi, ana locking. Locking, sai a yi shi haka, a yi shi duk za a yi su lock, yana gyara gashi sosai. Gashin ki ne ai, ke da ke zuwa ki sa wig fa.
Ba duk irin baki ba kina sa gashin doki ki yi kitso da gashin doki ba? To wannan gashin ta za a yi da shi, idan aka yi da shi sai ana zuwa ana wankewa salo, ran da ya hukunce sa sake mai da shi a locking. Shine ana yi, halal ne, ba haram ba ne, yana ma gara gashi sosai.
Wannan kuma ta roƙe
Na kara yi.
Wannan kuma ta roƙe ki ne da Allah ki ja hankalin mata da suke yada pad nasu idan sun gama al'ada lokacin.
Na'am. Na gode, Allah ya saka miki da alkhairi da wannan takarda. Cewa ta yi kazaman mata, ye ku kazaman mata ana kira. Cewa ta yi ba mata masu zubar da pad ɗinsu, abin hailansu, sai ki ga mace ta zubar da hailanta. Kin yi haila yanzu 'yan matsafa suna bi wallahi suna kwashewa. Babu amana. Idan kin gama ki tattara shi ki ƙona. Muna ganewa? Ki tara shi ki ƙona shi, ki daina zubar da abin hailanki. Wata za ki je wallahi ki je bayan gidan hanya a irin nasu masallatan nan, masu gina masallatai a hanyar nan, in za a tafi a filling station nan, su zauna su gyara mana masallatai, suna ta taimaka mana za mu yi sallah kan hanya. Sai ki ga mata nan jini nan ta yi da pad, wata har bayan gari a bakin wurin ta, saboda tsabaragen ƙazanta irin namu. Wani irin lalacewa ne wannan? Saboda Allah, dan Allah mu riƙa tsafta mu gyara, mu je mu je.
Yawa, wannan kuma tana miki fata alheri, ta ce ta yi planning kuma gashi ya rikita mata jinin al'adarta kimanin wata 4 kenan, amma kuma har yanzu
Ta. Wai ta yi planning, ta yi family planning, Al'adanta ya rikice.
ba ta yi jini. Ba ta yi jini ba.
Wata 4 bai yarda bata yi jini ba. Haka ne? Ki koma asibiti ki yi complain. Ki je asibiti ki yi complain. Wanda suka baki wannan maganin family planning, ki je asibiti ki yi complain.
Tana tambaya ko akwai abin da za ki bata.
Ba zan baki ba, ni ban aike ki ba. Ki je asibiti. Ban aike ki ba. Mu je. Mu je, mu je.
Wata ce bayar Allah ta ce tana neman addu'ar ki saboda ba ta haihuwa, shine take so ki sa ta addu'a.
Insha Allahu, Allah Ubangiji ya baki aihuwa mai albarka. Allah ya baki aihuwa mai albarka. Duk wanda ba su aihu ba, Allah ya ji tausayin su ya ba su aihuwa mai albarka.
Wannan ban sani ba ko za ki
Rubutun ne wani iri.
A riƙa kyautata rubutu.
Eh, ta tashi lafiya. Malama ya ne ko ɗaukewa jini. Yayin ɗaukewan jini sai kana gani. Kai. Wallahi ban gane ba ni ma. Yi sauri, yi sauri mu tafi.
Yawwa, wannan ta ce tana so ki faɗa mata yadda ɗan
Kai ma abin ya fi ƙarfinka kenan. Assalamu alaikum, da fatan malama Juwairiya ta zo lafiya, amin. Sai ce ina son malama ta faɗa min yanda dan ja ne ko hankalin mijina ba tare da na je gurin boka ba ko malamin tsubbu. Ina so ta yi min biyayya kamar uwa da ɗanta, amma ba na son shirka. Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan lecture ne na musamman, amma ina son gaya miki ba ɗa namijin da zai miki biyayya kamar uwarsa, ƙarya ne. Wallahi ba ɗa namijin da zai wani biyayya kamar uwarsa. Dan me zai miki biyayya kamar uwarsa? Ai namiji dole sai ya walfa ki tukunna ya sassauta. Ai namiji yana sa ki kuka, an jima ya koma a yi wasa a yi dariya, shine namiji. Ya yi miki biyayya kamar ya ke baki masa biyayya kamar uwarsa ba, shine zai miki biyayya. Wani irin biyayya kamar yaya? Wai ba kya son ki je, to dama kin taba zuwa wurin bokan kenan. Kya mana oh, ku tsaya ku ji wannan takardan. Dama dai kin yarda da boka zai iya sa a yi biyayyan kenan. Ni ban yarda da boka zai yi ba. Abin da na sani shine ina koyi da gidan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ki je ki nema tarihin sunana Aisha, su tarihin sunana Fatima, su Ummu Sulaim, ki je ki nema tarihin su, tarihin mata magabata ne suka zauna da mazajen su lafiya.
Ki je ki ga yadda ake taku. Allah ake bautawa. In aka bautata wa Allah, ayi biyayya, ayi addu'a, a kaskantar da kai. Ina yi bari na barin da Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi ayi. Wanda mijinki ya ce bai saba wa Allah subhanahu wataala ba ki yi. Ki nema wa kanki mutunci da daraja da kima. Ki iya magana, ki iya taku, ki iya kirari, ki iya abinci, ki iya tsafta. Duk wayannan abubuwa hanya ne na kamu. Yana magana kina yi kina yi, yana zaune a kujera kina zaune a ƙasa, yana magana kina yallaɓai, yana yallaɓai. Allah ya ƙara maka daraja, Allah ya tsare min kai yallaɓai, Allah ya tsare min kai. Kina magana yana ji, sai ki ji kawai kina shiga ransa. Amma kina nan baki iya magana ba. Musa, wai kina so ya yi miki biyayya kamar uwa. Ji da Allah, shikenan.
Tambaya ta ƙarshe. Da Allah ya ake wankan tsarki?
Eh, abin da yasa bana damuwa, saboda na san kowane shekara ana balaga. Ina jin kowane shekara na zo nan sai na karantar da wankan tsarki, ko yaushe ne ma na yi. Yana wahala zauna a majalisi ba a yi ba, amma kuma bana gajiya. Ko muna ganewa? Wankan tsarki ana yin sa ne da ruwa mai tsarki mai tsarkakewa, wanda bai ƙanshinsa bai jirkita ba, launinsa bai jirkita ba, ɗanɗanonsa bai jirkita ba. Mun gane wannan? Sai dai wanda ya jirkita da kamannin ƙasan wurin, misali gishiri, rijiya ko gishiri ko ruwan rafi ko teku ko kuma kalan wurin haka ne, to shi ruwan mai tsarki ne. Mun gane wannan? Idan aka zo za ki zo ki je in kika yi fitsari za ki tsarkin fitsari da kyau. Idan kika yi bayan gari ma ki wanke shi da kyau, sai ki samu omo da sabulu da meme da na faɗa ki wanke hannu. Sai ki zo ki ɗebi ruwan ki karkata bokatin ki ko ki ɗeba da wani kwano ki bismillah, za ki bismillah. Niyya a zuciyanta, ai a zuciya ake yi. Za ki niyya a zuciya ne. Niyyar da za ki a zuciya shine ko wankan haila ko wankan biki ko wankan janaba, amma a zuciya ake yi. Mun gane wannan? Sai ki wanke hannunki. In kika karkata sai ki wanke hannun nan haka so uku. Ki sake wankewa ko ina, ki tsatsefe shi, ki tsatsefe shi, kika wanke. Idan kika wanke sai ki ɗebi ruwa kuma sai ki tsarki da kan cibiyanki, ki wanke gabanki da bayanki, kina zuba ruwa kina amfani da hannun hagu, ki wanke kamar so uku. Mun gane? Ba hannunki na hagu ya shiga al'aura ba, sai ki samu sabulun kuma da wannan da ko ƙasa ko toka, sai ki wanke, sai ki ɗebi wannan ruwan sai ki ɗaure, sai ki alwala ko ɗaɗɗaya ko biyu ko uku uku. Muna ganewa? Idan kika yi zo kika yi shafa, zaki alwala, ki wanke baki, ki shafan shakan hanci, fiska, hannaye, ko sai ki shafan kai ki dawo, ba za ki wanke kafa ba. Idan kika zo, saboda kan mace a buɗe ne, saboda ramukan mace a buɗe, sai ki ɗan sa hannunki a cikin ruwa, sai ki ɗan daddafa a kan kina ɗan sa kaɗan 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 haka. Abin da kika yi wannan ɗin saboda ƙofofin gashi ya rufu, sai ki ɗebi ruwa. Idan kika ɗiba sai ki kwarara a kanki, ko ina ya ji ruwa, ya gama kanki da ruwa, ki watsa kamar so uku, kina cuccuɗa kanki, kunnuwanki, fata har wuya so uku. Sai ki ɗebi ruwan ki kwarara gefen dama inda hannunki zai kai, ki goga haka, kina gogawa har ɗan zuwa ta gwiwanki, ki goggoga, ki goggoga hakan nan so uku, nan ba so uku. Sai ki matsa daga wurin, sai ki samo ruwa kuma sai ki wanke kafanki, ki wanke kafanki da kyau, za ki je ki sallah. Ɗayan kuma shine idan baki iya wanka ba, ai wanka ya zo ya kama ki baki iya ba, abinda zaki ki bismillah, ki niyyar wanka, ki ɗebi ruwan ko ki kwara ko ina. Wannan wanka da na kowa ya kin wanke gefen ki na dama uku, ni gefe uku, bayan ki wataƙila baki ga ba, ki ɗebi ruwa ki kwarara a bayan ki saboda ko ina ya samu ruwa. Wataƙila garin gogawa hannun ki bai kai wani guri ba. Amma wannan kawai idan kika yi niyya zuciya da bismillah, ki ɗebi ruwa kawai ki kwarara ko ina, wankan ki yayi. Wanda bata iya ba kafin ta koya, sai ki ɗiba ki kwarara ko ina ko ina, kawai ki kwarara, wanka yayi. Mun gane wannan? Allah ya sa mu dace, Allah ya mana albarka baki ɗaya. Shikenan, sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Ya ubangijin sammai bakwai, ubangijin kasai bakwai, ya Ubangiji wanda ya gagi halitta lokacin da babu shi, ya di samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, kai ne Allah, mu ne bayin ka, gare ka muke dogaro, gare ka makoma take, gare ka za mu koma. Ya Allah, muna roƙonka dan tsarkin mulkin ka, dan isan ka, dan kudura da irada. Ya Allah, ka sa muna cikin kantattu bayan da kai alƙawarin yantarwa a wannan wata. Ya Allah, ka gafarta mana laifukan mu wanda muka sani da wanda ba mu sani da shedan yanin jaye mu muka yi. Ya Allah, ka ba mu aljanna don rahamarka. Ya Allah, muna roƙonka musulman ƴan uwan mu su mu gidan gaskiya, Allah ka jiga su rahama, ka haske Kabarkan su idan namu ya zo, ya Allah ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ka sauka mana ɗaukar rai, kwanciyar kabari, tsallake siradi da hisabin kyara marayi muna zulal wal ikram. Ya Allah muna roƙon ka zaunar da mu da mazajen mu lafiya, ka ba su ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal da mana sutura na halal. Ƴaƴan mu da ba su samu mazajen aure ba, maza da mata, Allah ka ba su mazajen aure da matayen aure na gari. Allah muna roƙon ka zaurawa da auren su ya mutu, Allah ka musanya musu mafi alkhairi. Allah ka taimaki gwamnatin Najeriya, malaman mu ya rabbul izzati, Allah ka ƙara musu daraja da kima da martaba. Ya Allah ka sassaka musu da alkhairi. Ya Allah muna roƙon ka ƙara musu haƙuri da juriya. Ya Allah muna roƙon waɗanda suke zage-zage a social media na Allah ka musu albarka, ka shirya mana da su. Ya Allah ka ganar da su a sa ba a dawa ta zagi da wulaƙanci ya rabbul izzati. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, ka ganar da su ya rabbul izzati. Ya Allah muna roƙon ka ƴaƴanmu da suka lalace, da suke shaye-shaye, sace-sace, wanda suke luwaɗi, maɗigo, ƴaƴanmu masu sara suka, ƴaƴanmu wanda suke bin gidaje suke faffasawa, ka musu albarka, ka shirya mana da su ya rabbul izzati. Su gane cewa cin haram masifa ne, bala'i ne ya rabbul izzati. Allah ka sa mu zama iyaye mata masu sanya albarka ba shari ba bakin mu. Allah muna roƙon ka munanan halayen mu Allah ka raba mu da shi. Ya Allah ka taimake mu ka karɓi ibadun mu. Ya Allah ka karɓi ibadun mu. Ya Allah ka taimake mu ka sa muna cikin rabon ganin Lailatul Qadar ya rabbul izzati. Ka sa mu cika da kyau da imani. اللهم اغفر لنا ولوالدينا والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أحيانا ومتنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Nabiya kullum na maka addu'a. Amin, na gode.